Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abba yana kwance a gadon shi inda muka bar shi ɗazun kamar ko motsawa bai yi ba. Kana ganin Abba ka san yana cikin damuwa, ba ɗan kaɗan ba. Ya rame a 'yan awannin da ba su wuce 3 ba sai ka rantse ya yi ciwo. Idon shi ya kaɗa ya yi ja kamar ba nashi ba tsabar damuwa da ɓacin rai. Yunƙurawa ya zai tashi ya yamutsa fuska alamar jikin dai babu daɗi. Da sauri Yaya Mus'ab da Yaya Musaddiq suka kama shi ya zauna. Fulo suka saka mishi ya jingina da shi a jikin bangon saƙon. Kafin suka dawo wajen zamansu suka zauna. Numfasawa Abba ya ce, "Any information I need to know?" Mommy ta gyara zama ta ce, "I, ɗazun Kamila ke ba mu labarin yadda suka yi da wata ƙawarta Hadiza Fetur. Nan ta kwashe komai ta faɗa ma Abba." Murmushi mai cin rai ya yi, wasu hawaye masu zafi ya fara gangaro mishi. Bai damu da ya share ba, ya fi minti 3 kafin ya gyara murya ya ce, "Alhamdulillah. Na gode wa Allah kuma ina kuma miƙa godiyata gare shi. Ya halicce ni a matsayin musulmi. Ko da wannan ya bar ni, ya gama min komai, dole in gode mishi. Ya albarkace ni da rai da lafiya, ya kuma bani ni'imar rufin asiri na wadata, ya bani matan aure har biyu. Ga 'ya'ya maza da mata nan har guda 10, me zan ce mishi in ba godiya ba? Cikin 'ya'yana guda 10 ya musu albarka, duk cikinsu babu guda ɗaya da zan ce tir da shi. Dukkaninku kuna min biyayya, don ya jarabce ni da wannan matsala na Zulaika ba zan yi fushi ba. Tunanin mu haka Allah zai bar mu ba zai jarabce mu ba. Godiya zan ci gaba da miƙa mishi, Ubangiji yana jarabtar bawan shi ta inda ya so. Alhamdulillah, na karɓi wannan jarabawar da hannu biyu-biyu, na kuma gode wa Ubangiji. Duk abin da Allah ya nufa ba wanda ya isa ya canza, sai ya faru. Don haka mu zama masu imani da yarda da ƙaddara mai kyau da akasin haka. Ya kuma gyara zama ya share hawayen da ya gangaro mishi ya ce, ita kuma Zulaika, Allah ya sa ta shiga hannu mai kyau. Allah ya sa kar ta yi abin da za ta yi da na sani a rayuwarta ta nan gaba. Ba zan mata baki ba don komai ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji. Allah ya shiga lamarinmu. Kai Musaddiq, an jima ka je ka yi binciken gidan su Hadiza. Ko Allah zai sa a gane wani abu game da ita, ko inda suka tafi, don a je a ɗauko Zulaika ta dawo gida ta ci gaba da makarantarta tunda haka ta zaɓa. Allah ya taimake ta. Allah ya muku albarka. Duk muka amsa da amin Abba. Yaya Mus'ab ya ce, Allah ya baka lafiya Abba, don Allah kar ka saka damuwa a ranka. Dan likita ya ce jininka ya hau sosai. Abba ya juya kanshi yana kallon durowar, hawaye ya gangaro daga idon shi. Ya kama gefen bargon ya share fuskar shi. Ya ce, kai ya Mus'ab, ai tunani dole ne. In na ce maka ba zan yi tunani ba ai na maka ƙarya, sai dai Allah ya taƙaita kawai. Ɗakin ya ɗauki shiru na kusan minti 3, ko motsi babu mai yi, da alama kowa ya yi nisa a tunani. Can Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Ruƙayya. Yaya Ruƙayya ta ɗaga kai ta ce, na'am Abba. Tunda kika taso a rayuwarki akwai abin da kika taɓa nema daga yarinta zuwa girman kika rasa a wajena? Ta ce, a'a Abba, duk abin da nake so kana mun. Wani lokacin ma kafin in nema za ka mun. Ya ce, alhamdulillah. Ina neman alfarma a wajenki, in har kika min wannan alfarmar kin gama min biyayya duniya da lahira. Ba wani abu da zan kuma nema a wajenki har abada. Zai zama tsakanina da ke sai fatan alheri. Yaya Ruƙayya ta ɗaga kai ta ce, Abba, anything for you, babu abin da za ka nema a wajena in kasa yi maka. Faɗi ko menene zan maka Abba. Ba sai ka roƙe ni ba. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka Ruƙayya, Abba ya ce da murmushi sosai a fuskar shi. Ruƙayya, so nake gobe a ɗaura aurenki da Ahmad. Zabura Yaya Ruƙayya ta yi tare da zaro ido, hannunta dafa a ƙirjinta. Dukanmu muka mayar da kallonmu wajenta muna ganin inda zuciyarta ke bugawa. Kamar zai buɗe ƙirji ya fito. Kai ta fara girgizawa, hawaye na fareti a idonta kamar famfo. Murya na rawa ta ce, Abba na, please not this anything. But this Abba na, please no Abba. Ba zan iya auren Ahmad ba Abba, ka manta da Ivy ne? Ni shi nake so, ba zan iya rabuwa da shi ba Abba, please change something different.
Abin da ta dinga faɗa kenan tana girgiza kai. Abba ne ya miƙe daga kan gadon yana ƙoƙarin tsayawa da ƙafafun shi ya kasa, don ƙafar shi ya mishi nauyi sosai. Ƙasa ya koma ya zauna a ƙasan kafet ya rarrafo ya zo inda muke. Ba wanda ya iya buɗe baki a ɗakin, kowa bin su yake da ido muna kallon abin da suke yi. Ya kama ƙafar Yaya Ruƙayya duka biyun ya riƙe da kyau ya ce, "Ruƙayya, please, ki taimaki babanki ki fitar da ni daga wannan babban kunyar. Please Ruƙayya, babu abin da zan nema a wajenki bayan wannan. In har kika min, kin gama min komai a rayuwa." Kai Ruƙayya ta ci gaba da girgizawa ta ce, "Wallahi I cannot, Abba. Anything but this. Ban so ka tambaye ni wannan babban alfarmar ba, don wallahi ba zan iya ba, Abba. It is not easy, don Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. Duk duniya ka tambaye ni komai zan maka, amma ban da raba ni da aibi. Ka yi haƙuri Abba, a kira su kawai a gaya musu abin da ya faru. In har yana son ta da gaske, to zai jira ta. Na san duk inda Yaya Zulaika take hankalinta yana gida, ita ma kuma na san ba za ta daɗe ba za ta dawo da kanta. Please Abba, a ba su haƙuri su ƙara jira nan da sati 2." Abba ya kuma kama ƙafarta ya ce, "Ruƙayya, me za mu ce wa jama'ar da muka tara? Gobe ne fa ɗaurin auren, duk baƙi sun iso. Na kusa da na nesa, kawai sai mu fito mu ce an fasa ɗaurin aure don amarya ta gudu. So kike yi a ce dama yarana sun fi ƙarfina ban isa da su ba, ko a ce dama ba mu nutsatstsu ba ne? Please Ruƙayya, ki fitar da ni ba ki fitar da babanki daga wannan babban abin kunya. Kar ki manta daga ni har Abban Ahmad manyan mutane ne. Ana cewa an fasa auren nan a gobe za ki ga duk wani social media zancen za a dinga yi. Kan ki sani sai a ɓata mana suna, za a iya canza story ɗin completely to something else." Yaya Ruƙayya ta ce, "Abba, a ɗaura auren da Yaya Zulaika. In ta dawo sai ta tare, I'm sure ba za ta daɗe ba, don gaskiya ba zan iya ba." Abba ya fara shashsheƙar kuka a hankali hawaye na fitowa ya ce, "Ruƙayya, duk na gama wannan tunanin na ga ba mai yiwuwa ba ne ba. Ban same ku da wannan magana ba sai da na zauna na yi nazari sosai. Kuma na ga hakan ne kawai solution. Please Ruƙayya, ki taimaka wa mahaifinki mai so da ƙaunarki." Abba kuka yake har da majina. Dukkanmu da muke ɗakin babu wanda bai zubar da hawaye ba. Maman Babba ta ce, "Ruƙayya, babanki yana kuka. Ashe ko menene ba za ki iya haƙuri ki sadaukar da farin cikinki don ki faranta mishi ba? Sai ki ga sauyin ya zame miki alkhairi albarkacin biyayyar da kika mishi. Please Ruƙayya, ki daure ki share wa mahaifinki hawaye. Ba za ki taɓa yin da na sani ba, na miki alƙawari." Ya Ruƙayya tana kuka da ƙarfi kamar ranta zai fita ta ce, "Mama, please. Wallahi ba zan iya ba, ku yi tunanin other option dai. Amma ba wannan ba. Ku zauna dai ku yi magana, amma wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya auren Ahmad ba, bayan kuma ni abokinsa nake so." Abba ya ce, "Yanzu ba za ki iya sadaukar da soyayyarki wa mahaifinki ba mai son ki ba? Ashe akwai abin da zan ƙasƙantar da kaina in sunkuya ina zubar da hawayena don ki min ki kasa yi min? Ruƙayya, please Ruƙayya." Yaya Ruƙayya ta tashi ta yi waje a guje tana kuka mai tsanani. Takalmi kawai ta saka a ƙafa ta fita daga gidan gabaki ɗaya. Yaya Musaddiq ya bi ta har wajen gate yana ƙwala mata kira. Bata juyo ba, gudu take tsakaninta da Allah, don haka ya juya gida don babu takalmi a ƙafar shi. Ya san duk inda ta je dole za ta dawo. Abba ya share hawayen shi da bayan hannu ya ce, "Rayuwa kenan. Yanzu in ban da rayuwar yau har zan dinga zubar da hawaye ina roƙon ƴar da na haifa alfarma ta kasa min. Ya kamata in ba su command ne su bi ko kuma in yanke duk hukuncin da na ga dama a kansu ba tare da saninsu ba. Sai dai kash, yaran yanzu ba masu jin ƙan iyayensu ba ne ba. Sai dai mutum ya musu tsakani da Allah kawai, ba wai don su maka rana ba." Ya kuma share hawayen idon shi ya ce, "Allah ya kyauta. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya albarkace ni da ‘ya'ya da yawa." Ya mayar da kallon shi wajen Amina ya ce, "Amina, ga abbanki ya zo neman alfarma a wajenki. Da fatan za ki share min hawaye, in har kina ganin ke ma ba za ki iya ba, fine. Ki gaya min kawai, ba wani abu ba ne tunda yayunki ma sun yi hakan." Amina ta buɗe baki za ta yi magana, Mama Babba da tunda Abba ya fara maganar kukanta ya ɗauke ɗif. Kamar ba ita ke wannan mugun kukan ba ta ce, "A'a, a'a Alhaji. Amina guda nawa take? Yarinyar da take JS3, ina ita ina aure yanzu?
Da dai Ruƙayyan ce, amma Amina me ta sani game da aure, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Gaskiya ban amince ba. Kar tunanin maganar mutane ya sa idonka ya rufe, ka yi abin da bai dace ba. Duka-duka Amina ba ta cika shekaru 15 ba a ce za a haɗa ta aure da Ahmad wanda ya haife ta. Irin haka ai sai a ɓata mata rayuwa a kashe ta da ranta. Gaskiya dai mu zauna mu yi shawara. Ta ɓata rai kamar ba ita ba. Ba Abba ba, duk 'yan ɗakin mamaki suke yi. Abba ya kasa rufe baki don tsananin mamaki. Ya ce, Zainab, kin san me kike cewa kuwa? Why Zainab? Amina ta kai aure, wanda ba su kai ta ba ma aure ake musu kuma su zauna daram a ɗakin miji. Sai Amina mai garin ciki, za ki ce ba ta isa aure ba? Duk wanda ya ganta zai yi zaton ta kai 18. Don Allah kar ki saka baki a maganar nan. Wannan tsakanina da 'ya'yana ne. Stay away from it. Kar ki sa su su yi disrespecting ɗina. Ya mayar da kallon shi wajen Amina, shi take kallo tana hawaye ta kasa magana. Mama babba ta kama hannunta suka miƙe ta ce, zo mu tafi Amina, haka kawai a ce babba ta shiga duniya, Ruƙayya ta fita ba wanda ya san inda ta tafi, ko za ta dawo ko ba za ta dawo ba wa ya sani. Wannan ƙaramar ma a ɓata mata rayuwa a aura mata wanda ya haife ta da ƙarancin shekarunta. Shi kenan, shi kenan. Shi kenan an ɓata mata rayuwa kenan, gaskiya ba zan iya ba. Ai abin sai ya min yawa. Maye da hauka, wuce mu je Amina. Suka fice a ɗakin. Duka mu muka raka su da ido har suka bar ɗakin. Kafin muka dawo da kallo gun Abba da hankalin shi ya kuma tashi fiye da ɗazun. Yayanmu maza ba su ji daɗin abin da mamansu ta yi ba sam, ji suka yi kamar su saka kuka. Haƙuri suka fara ba wa Abba akan ya yi haƙuri za su je su wa mamansu magana. Abba ya ɗaga musu hannu ya ce, no need please, kar ku damu ba zan takura wa kowa ba. Ni mahaifinku ne amma dole in ba ku ‘yancinku kar in cutar da wani. Ya ce saura ke Kamila, ban sani ba ko za ki iya min abin da ‘yan uwanki suka kasa min. Na ɗaga kai da sauri na kalli Abba tare da nuna kaina da babban yatsa na ce, Abba ni? Hajja ta zaro ido waje ta ce, inna lillahi, aure at your age? How can that be? Kamila ta yi murmushi ta ce, ki bari kawai my friend, duk abin da aka ce miki ƙaddara to ta riga fata. Haka Allah yake abin shi. A lokacin me na sani game da aure, ni ba ƙawaye ba. Daga Yaya Zulaika sai sauran 'yan uwana. Kin ga kuwa ba wanda za mu yi zancen aure da su. Hajara, in na biye wa labarin nan zan yi abin kunya a ce ban ba wa babbar baƙuwata abinci ba. Yanzu mu shiga kicin mu ɗora girki, me kike son ci? Hajja ta ce ke rabu da ni kawai ki ƙarasa min labarin nan, ba ki san inda na matsu in ƙarasa ji ba. Kamila ta ce kar ki damu zan ƙarasa miki, ina son mu je mu ɗaura girki ne sai mu dawo mu ƙarasa. Ke ko a kicin ɗin zan ci gaba da baki labari. Hajja ta gama ƙagara ta ji ƙarshen labari ta ce kin san Allah ba na jin yunwa. Mu bari nan da minti 20 kin ga ƙarfe 2 kenan sai mu yi sallah gaba ɗaya. Please tell me, kar dai Ahmad ɗin Yaya Zulaika shi ne baban Walid. Kamila ta yi da ido ta ce saurin me kike yi? Hajja ta yi murmushi ta ce wallahi na zaƙu ne, please carry on ina sauraron ki. Kamila ta ci gaba da bata labari. Abba ya ce i ke Kamila ki taimaki abbanki ki fitar da shi kunya. Kar ki damu da ƙanƙantar ki, insha Allahu you will never regret. Ba za ki taɓa kuka a rayuwarki ba. Abba shi Yaya Ahmad ɗin ne matsalar. Sannan Yaya Zulaika bai kamata in saka mata da haka ba. A ce duk sanda take min in aure mijinta. Please Abba ina tsoron abin da zai faru. Ba na son mu samu matsala da ita. Abba ya kamo hannuna yana wasa da shi ya ce kar ki damu da zancen Ahmad. Yaro ne mai biyayya, I'm sure ba za a samu matsala da shi ba. Ai ke da Zulaika duk abu ɗaya ne, sannan Zulaika ita ce ta zaɓa haka a rayuwarta. Ba ta isa ta ga laifin wani ba. Kamila please kar ki min abin da ‘'yan uwanki suka min. Ke kaɗai ce duk wani wacce nake ganin za ta share min hawaye.
Na kai kallo na wajen momi na, kukan take yi kamar ranta zai fita, ina ta ƙoƙarin haɗa ido da ita don in gane yanayin da take ciki na amincewa da haɗin Abba ko akasin haka. Kamar ta sani ta ƙi yarda mu haɗa ido, sai kukanta take rerawa. Kallo na bi duk 'yan ɗakin da shi, na sauke ido a kan Abba da yake zaune a gabana har yanzu kamar mai neman gafara. Bai daina wasa da hannuna ba. Wasu hawaye suka sauko mishi daga ido, na kai hannuna a hankali na share mishi. Na ce, "Abba, please, kar ka kuma zubar da hawayenka a banza. In har hakan zai faranta maka, na amince. Na san ba za ka yi abin da zai cutar da ni ba, duk abin da kake so zan aikata maka. Ko da kuwa hakan zai cutar da ni. Na amince Abba, zan auri Yaya Ahmad, kuma na maka alƙawarin zama da shi komai rintsi komai wuya." Momi ta janyo ni jikinta ta rungume ta ce, "Allah ya miki albarka Kamila. Insha Allahu sai kin yi alfahari da hakan. Ba za ki taɓa yin da na sani ba har abada. Na yafe miki duk wani abin da kika min, ciki har da naƙudar haihuwarki. Allah ya miki albarka ya albarkaci auren nan." Abba ya yi sujjada ya ce, "Alhamdulillah Allah, na gode maka da ka azurta ni da haihuwa da yawa. Yau haihuwa da yawa ya min rana Kamila. Allah ya miki albarka, Allah ya baki ‘ya'yan da za su miki biyayya fiye da inda kika min. Thanks Kamila." Na ce, "Haba Abba, ba abun godiya a nan. Ba alfarma na maka ba. Wannan ya zama wajibi ne a kaina da in karɓi duk wani umarni daga gare ka a matsayina na ‘yarka." Na ƙarashe maganar da murmushi, a take kuma hawaye masu zafi na taruwa. Hawaye masu zafi na tunawa da Yaya Zulaika da kuma abin da zai biyo baya ya gangaro min, na share da dogon rigar da ke jikina. ‘Yan uwana suka dinga saka min albarka har muka watse. Abba ya ji kamar an ɗauke mishi ciwon da ke jikin shi. Ƙarfi ne ya zo mishi kamar ba shi ne a kwance 'yan mintocin baya ba. Ya watsa ruwa ya fice daga cikin gidan don zuwa gidan baban Ahmad, wato Alhaji Sulaiman. Yaya Musaddiq ya buga ƙofar ɗakin mamansu, daga ciki ta ce, "Waye?" "Ni ne mama," ya amsa mata. "Menene?" Ta tambaye shi daga zaunen da take, ko motsawa ba ta yi ba. "Ba komai mama, ina son mu yi magana ne, zan tafi gida ne." "Tafi kawai, ma yi magana a waya ko in ka zo wata rana ma yi." Ya ce, "Mama, don Allah ki buɗe ƙofa, za mu yi magana ne na 'yan mintoci kaɗan." Da ƙyar ta buɗe ƙofar ya shiga. Sauran ƙannensa maza suka rufa mishi baya, bayan sun nemi guri sun zauna. Aka rasa mai cewa komai. Ta ce, "Malamai, lafiya duk kun saka ni a gaba kamar na muku laifi? In har ba ku da abin faɗa, ku fice ku bar ni waje." Yaya Mus'ab ya ƙarfin hali ya ce, "Mama, yanzu kin kyauta kenan? Me na yi ubana? Ni ce sarkin laifi, faɗa min laifina." Yaya Musaddiq ya ce, "Umma, me ya sa kika saka baki a maganar Abba da Amina? Kamata ya yi ki ƙyale ta ta yi magana da kanta, ba wai ƙiri-ƙiri ki baɗa wa idonki toka ki ce ba ki amince ba. Mama, Abba bai cancanci haka a wajen 'ya'yan da ya haifa ba. Abba bai kamata a ce ya samu haka daga gare mu ba. Oh, da ke ba 'yarku ba ce shi ya sa ba za ku damu ba. Aminan guda nawa take ma, me ta sani akan aure? Irin wannan ana yin auren rayuwarta ya zama abin tausayi. Ƙarshe tana samun ciki a ce ta kamu da yoyon fitsari. Kuna can rungume da naku 'ya'yan, ni kuma a bar ni da jinya ko?" Ƙaraminsu ya ce, "In kin hana Amina amincewa, ga shi Kamila ta amince za ta share wa mahaifinmu hawaye. Amina ta ba wa Kamila kusan shekara 2, ita kuma ta mutu kenan, ko ba ta da gata ne?" Umma ta zaro ido ta ce, "Wata Kamilar? Wai Kamilar gidan nan za a wa aure? Auren ma da Ahmad? Lallai akwai sauran rina a kaba. Kamila za ta auri Ahmad?" Ta shiga girgiza kai. Yaya Mus'ab ya ce, "Ƙwarai kuwa. Kin ga ko babu komai ta nuna tana tausayin mahaifinta har ta sadaukar da farin cikinta a kan na mahaifinta. Kun ga, tashi ku bani waje, kun saka ni a gaba sai maganar banza kuke gaya min. Dan kawai na ƙi yarda a cuci yarinya ƙarama a mata auren dole. Ita Kamila da suka amince sun ga za su iya ne, tsabagen munafurci ne da neman gindin zama. Ni kam ban iya ba. Love me for who I am. Ta yi haka ne don a ce ita tana tausayin Alhaji, ni kuma ba na tausayin shi. Ta ɗaura min buhun tsaba, oho, ita ta sani." Yaya Mus'ab ya ce, "Umma, Gaskiya ɗaya ce kuma dole mu gaya miki komai ɗacinta. Har ga Allah baki kyauta ba, da shiru kika yi sai ma ki ga wani abin ya gifta. Ba a yi da Aminar ba, in har ba abokiyar zaman shi ba ce. Yanzu me duniya za su ce a kanmu da ke? Zulaika ta gudu ana saura kwana ɗaya aurenta. Rukayya ta gudu. A ce Amina ma kin hana ta share wa mahaifinmu hawaye. Sai ƙanwar bayansu ce ta amince, wallahi za a zage mu a gari. Ta mishi dakuwa ta ce ku fice ku ban guri don ubanku, a zage mu mana sai me? Zagi sun daɗe ba su yi ba, duk wanda ya isa ya zo gabana ya zage ni zai gane ba shi da wayo, ku fice min da gani. Sum sum suka fice dukansu huɗun. Baki ta riƙe ta ce na shiga uku ni Zainab. Allah ya sa ban tafka babban kuskure ba. A ce Farida ta amince ‘yarta wacce ba ta kai Amina shekaru da girma ba ta auri Ahmad. Me yasa ni ba zan iya ba? God help me out. Abin ya dame ta sosai fiye da inda take tsammani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman.